A yanzu maganar da ake muku shine ba wai ta karan tace sauti ba, hatta wasu abubuwa waɗanda suke muhimman abubuwa ne na abin da ya shafi harkar audio, a duka zan iya yi, kuma duka a cikin ƙanƙanin lokaci, ba wai lokaci aka ɗauka mai tsawo can can ba. Sunana Abdullahi Abubakar Umar, kuma a yanzu ina aiki da jaridar Daily Trust, wato jaridar Daily Trust wacce take buga labaranta a kullum kullum. Ina sashen ɓangaren abin da ya shafi ɓangaren digital, wato sashen ɓangaren labaran da ake wallafawa a website da kuma a social media. Kamar yadda kuke gani, a yanzu ina nan a Matashiya TV. Na zo wannan tasha ta Matashiya TV ba don komai ba sai don in koyi yadda ake yi a gyara sauti, ko kuma in ce tace sauti, da kuma haɗa dai duk wani abu da ya shafi murya ko wani abu makamancin haka. Eh, a gaskiya in na yi la'akari da yanayin yadda na koyi wannan abun, zan iya cewa gaskiya abu ne wanda yake sai dai san barka, saboda ko da manyan gurare da mutane suke zuwa suke biyan maƙudan kuɗaɗe a koya musu shi wannan na tace sauti, za ka samu cewa ba kowane guri ba ne za a iya ba mutum shi ilimin da ake ba mutum ko kuma ilimin da aka bani ni a wannan gida. Saboda tun daga farko, ranar farko da na zo na fara gane menene ma ainihin shi tace sauti. A yanzu maganar da ake muku shine ba wai ta karan tace sauti ba, hatta wasu abubuwa waɗanda suke muhimman abubuwa ne na abin da ya shafi harkar audio, a duka zan iya yi, kuma duka a cikin ƙanƙanin lokaci, ba wai lokaci aka ɗauka mai tsawo can can ba. Duka abu ne wanda yake cikin wata ɗaya, bayan mai da hankali da kuma jajircewar su ma'aikatan gurin ya sa duk gashi yanzu in Allah ya yarda ina fatan dai ba wani audio duk lalacewarsa da ba zan iya gyara shi ba a yanzu. Ina fatan cewa matasa waɗanda suka tsinci kansu a cikin wannan harka ko ta jarida ko kuma ta wani abu makamancin haka, idan dai suka ga dama irin wannan, musamman wanda aka ce ka zo a koya maka abu kyauta irin wannan, to mutum ya mai da hankali ya jajirce, duk abin da yake yi ya ajiye shi, saboda me komai mai lokaci ne. A lokacin da na ga saƙo daga wata Matashiya TV kan cewa na samu dama akan na zo na fara wannan horon, a lokacin ina da wasu abubuwa waɗanda suke masu yawa, to amma wasu ma kuɗi zan samu, amma me da na duba na ga muhimmancin shi wannan horon da zan samu, sai na ajiye duk abubuwan da nake yi, na zo na ba da wannan lokacin domin na ga na koya. Saboda idan na koya, duk inda na je ni zai wa amfani. Su sun riga sun koya min, shikenan, ba su da wani kuma abu da za su ce za su amfana kai tsaye daga gare ni, amma ni kuma ni da na koyi wannan skill ɗin, to duk inda na je na yi amfani da shi, ni zan amfana da shi. Don haka nake kira ga matasa maza da mata, kowa duk wanda ya samu irin wannan damar kar ya yi wasa da ita. Kuma sannan matasan, musamman Hausawa, waɗannan abubuwa ne waɗanda suke abubuwa ne wanda idan ka koye su za ka iya tsayawa da ƙafarka, ba lallai sai ka dogara da ko wani aikin gwamnati ko kuma wani aiki wani abu makamancin haka ba. Skill ne wanda in dai ka riga ka iya shi, akwai damammaki, damammaki na tallace-tallace, damammaki na aiki wa mutanen ƙasashen waje da sauransu. Kuma ko da aiki kake yi na jarida ko wani abu makamancin haka, za ka ga cewa in dai ka iya waɗannan skills ɗin, za ka ga cewa ka fi wanda bai iya ba. So shine dai shawara ta a matasa, shine duk lokacin da aka ga irin wannan damar, a yi ƙoƙari a yi amfani da ita, kuma kar a yi wasa da ita, a jajirce, a mai da hankali, a iya yadda ya kamata.